بسم الله الرحمن الرحيم.
Kuma wasu suna haka, musamman gwamnoni, za ka ga wani idan aka yi mai compensating wurin da aka bashi da kuɗin da aka bashi can wata unguwa da kuɗin da aka bashi, sai ya gina wannan ginin wanda ya fi nashi, kuma sauran kuɗi ma ya samu ya ja jari da su. Haka ake so. Mutum ko kaɗan bai jin an zalunce shi. To Sayyidina Umar ya yi haka. Don haka ya faɗaɗa masallaci, ya ba mutane kuɗi. A bayan haka sai ya yi gini. A ginin nan aka ce dunal ƙama, bai wuce tsawon mutane ba. Daga waje kana iya ganin wajen ginin. Ɗan gini ne haka, ɗan ƙarami. Sai ya zama ana amfani da wannan ginin idan dare ya yi ana saka fitillu a sama. Kun gane ko? Kun ga ko duk ginin da ya zama ana iya sa fitillu domin abin nan, kun ga baya da wani tsawo. To shi dai shi ne na farkon da ya fara yin gini ya zagaye masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce wa kana Umaru radiyallahu anhu. Sayyidina Umar ya kasance awwala man ittakhadha jidaran lil masjid. Shine farkon wanda ya fara yin bango, gini, abin nan ya zagaye masallaci, masallacin Makka. Falamma istakhlafa Uthmana radiyallahu anhu ibta'a manazila fawassa'a biha almasjida wa akhadha manazila aqwamin wa wada'a lahum athmanaha fadajju minhu 'inda albayti. Lokacin da Sayyidina Usman ya zo shi kuma still mutane suka ƙara ƙaruwa. Saboda wannan alƙawali ne na Ubangiji. Addinin nan zai cika, addinin nan zai faɗaɗa. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. To don haka lokacin da Sayyidina Usman ya zo bayan Abu Lu'lu' al-Majusi la'ainullahi alaihi ya kashe Sayyidina Umar, aka khalifantar da Sayyidina Usman a matsayin khalifa. Shi ma ya ga cewa lalle masallaci ya kamata a faɗaɗa shi, yawa mutane kaɗan. Da ya faɗaɗa sai ya sayi gidajen mutane su kuma waɗanda suke next to wannan ginin. Ya sayi ya abin nan. Ya saye su da kuɗi ya ba su, aka ce sai suka taru suka haɗa kansu suka zo ɗakin Ka'aba, something like a protest. Na nuna protest. Kun gane ko jama'a ko? Wannan yana cikin hujjojin da waɗanda suka dogara akan cewa protest ya halatta a musulunci. Kun gane suke kawo hujja. Kun gane jama'a ko? Na cewa majority na malamanmu sun tafi akan cewa bai halatta ba. Wannan taron da suka yi na nuna suka haɗa kansu suka ce su ba su yadda ba. Ko shi wannan na rashin yadda ɗin, wannan abin biyu ne. Na ɗai, ba su son su yi nisa da masallaci. Kun gane ko jama'a ko? Na biyu, a bayan ba su son su yi nisa ga masallaci, wala Allah kila wasu suna ganin ba a sa musu kuɗin da ya kamata ba. Sai faƙala, sai Sayyidina Usman, kun san mutum ne mai kawaici, ya ce inna ma jarra'akum alayya hilmi ankum faqad fa'ala bikum Umaru radiyallahu anhu hadha fa aqarartum wa raditum, thumma amara bihim ila al-habsi hatta kallamahu fihim Abdullah ibn Khalid ibn Asad fa khalla sabilahu. Yace to ku ce ba ku yadda, wannan policy ne na gwamnati kuma tafiya addini ne. Ya ce ba komai ba ne saboda kun ganni ina yi muku abin nan sassabci. Ni ba irin Umar nake ba mai tsanani. Dama duk wanda ya nuna abin nan sai a riƙa tattaka shi. To kun san ko mai taushi idan ya kasance wajen ɗaukar policy, wajen ɗaukar mataki, sai shi zama mai tsanani. Irin abin da ya faru ga Sayyidina Abubakar. Abubakar duk da sauƙin shi, da ahalin ridda suka yi ridda, sai ga shi shi ya koma mai tsanani, Sayyidina Umar shi ya koma mai laushi. Sai ce haka ne, tunda kun ce sun yi tsaye sun ce lalle ba a rusa gidajensu. Sai sa kawai aka rufe su.
It's unusual ga Sayyidina irin yadda Sayyidina Usman yake ce a rufe su, saboda ba a wasa ga al'amarin gwamnati. Sai da suka samu wannan ya yi shafa'a, ana ce mashi Abdullahi ibn Khalid ibn Asad, ya roƙe shi ya ce da Allah a zo a sasanta, ba su fahimci abin da ake nufi, wannan masallacin Annabi ne da sauransu. Mun gane ko? Ce to wannan Sayyidina Umar ya yi, ba wanda ya mishi musu. Yanzu akwai buƙata a faɗaɗa masallaci, sun ce oho ba za a rusa ba. Kun gani? Wannan shine yake nuna kun san wannan dokar da kuke gani tamu da yawa wanda bai sani ba, wannan constitution da kuke gani namu da yawa abubuwan da aka ɗauko daga musulunci aka ɗauko su. A constitution ɗinmu cikin source ɗin shi shine an ɗauko constitution ɗin India. India asalin source ɗin su ma sun ɗauko daga musulunci ne cikin sources ɗinsu. An ce wata rana a sarkin abin nan Maghrib ya aika ɗan shi Al-Hussein Salis ne ko Salis, ɗan shi ya je abin ɗaya daga cikin ƙasashen Turai domin ya koyo ilimi na zamani. Da ya je koyo ilimin na zamani, still ya tafi da niyyar koyo ilmuka na ilimin ƙere-ƙere irin su engineering da wani abu don abin nan, sai suka kai shi wajen art ya je ya karanto abin da ya shafi zamantakewa, abin da ya shafi shari'a da sauransu. Aka ce sai shi wannan sarkin shugaban ƙasa sai ya haɗa shi da wani a matsayin shi shi ɗan sarki ne. Sai aka haɗa shi da wani wanda zai guiding ɗin shi. Su je library tare yana bincike su yi komi, sai ya gani duk abin da yake yi da ya kawo ga wata magana mai muhimmanci sai ya ja layi, ya ja layi, sai ya zama wannan magana mai muhimmanci ita yake ɗauka yana jotting saboda ta burge shi. Wannan matar da aka haɗa da shi domin ta taimaka ta zama guide nashi sai tana dariya. Ya ce, "Me kike wa dariya?" "Koyo ne nake ilimi." Ta ce, "Ba shi nake wa dariya ba. Wannan maganganun da kake ja ma layi kana abin nan asalinsu daga littattafanku muka ɗauko su. Wannan magana da kake magana ta wane ce, wannan magana ta wane ce." Ilimin management fa da ilimin zamantakewa. Don haka a tarihance littattafanmu da suka ɗauka da yawa sun ɓatar da abin nan, wasu ba su ba da amana ta ilimi ba, suka yi reference cewa maganar wane ce. Wasu sun yi reference amma sun yi ƙoƙari sun yi twisting ɗin sunan don sunan ya ɓace kwata-kwata. Ka diba Ibn Rushd fa, wai wani suna aka ce mai ko Averroes ko wani iri. Haka suke fa. Duk wanda ya sani sunayen da ba su iya, irin su Ibn Sina, su ba su ɓatuwa, amma duk sunan da ya zama yana ɓacewa ba su ko reference, haka nan kawai za su yi claiming na ilimin su ne.
Malam, Mozambique ma Musa ibn Bayk shi ya kai musulunci Mozambique.
Eh, Mozambique.
Musa ibn Bayk.
Musa bin Baik, wanda shi ya shugabancin Mozambique ko?
Ibn Bayk. Shi ya kai musulunci.
A Mozambique. Ka gani? Duka sun ɓatar da abubuwan, sun caccanza su. To don haka jama'a, shi wannan abin da kuke gani, ina ganin cikin fundamental human right na constitution akwai ɗaya daga cikin right guda ko fundamental guda wanda ake ce ma ya abin yake ko za a yi compelling ɗin mutum akan karɓar. Kuna tuna wannan right ɗin? Ina right 13 ne ko? Cikin wannan 13 wani ne wanda ana iya compelling ɗinka a karɓi filinka amma da compensating? Ina lauyoyi? Subhanallah. Lokacin da muna karatu ko mun hardace wannan guda 13, amma yanzu ba nan ne muka sa gaba ba. To ana dai compelling ɗinka, to shine Sayyidina Usman yayi. Ya karɓi filin ko suna so ko ba su so, saboda akwai buƙata. Kuma shi al'amari na jama'a in aka ce sai yadda kowa ya yadda a yi kaza, to ba za a yi ba. Shine amfanin shugaba.
In ya ga abu ya dace, whether kuna son shi, in dai aka yi shawara ko da wasu sun ƙi, to a ɗauki mataki. Dan kamar da muke ji ana cewa ridan nasi gayatul la tudrak.
Na'am.
Yaddan mutane wani peak ne wanda ba a iya cin mashi. Wani abu ne wanda ba ka taɓa cimma in ka ce sai kowa ya yadda gaba ɗai, to ba za ka cimma shi ba. To don haka ga da Sayyidina Usman yayi. Bayan an fitar da su aka biya su compensating, kun gane ko? Wa bana lil masjidi al arwiqa. Sai bayan ya yi expansion sai ya yi wani abu wanda ake ce ma al-arwiqa. Wannan masallaci da sauran masallatai irin manya masu dogon ginin zaka ga suna da wannan. Ina architects da abin nan injiniyoyi. Abin da ake ce ma arwiqa shine gini wanda za a yi kamar abin nan ginshiki irin dai wannan exactly. A haɗa wannan gini da wannan, kun gane ko? Ehen, a yi wani design haka da ƙofa ana wucewa. Kuka duba masallacin Madina dai ba yanzu aka abin nan ba. Akwai wasu abu kamar ginshiƙai da nan da nan kamar ƙofofi haka za ka wuce su.
Yeah.
Ina ko su ake ce ma arcade ko me?
Eh, eh.
Arcade. Haka na faɗa daidai ko?
Yeah.
Ya sunan shi?
Shi ɗin ne.
Shine arcade ko? To aka ce Sayyidina Umar shi Sayyidina Usman shi kuma shine farkon wanda ya fara sanya design na arcade a masallacin manzo ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Hina wasa'ahu, lokacin da abin shine na farko. Fa kana Usman radiyallahu anhu awwala man ittakhadha lil masjidi al arwiqa, shine wanda ya fara yin irin wannan gini, nau'i na gini kamar ginshiki da kofofi a masallacin Annabi. Summa innal Walid ibn Abdul Malik, sannan Walid dan Abdul Malik ibn Marwan, Walid a lokacin Umayya kenan, wasa al masjida, ya ko shi ya ƙara faɗaɗa masallaci. Kun gani ai ci gaba ake so.
Na'am.
Wa hamala ilaihi a'midatul hijara wa ruham, sai ya ya girmama ya faɗaɗa, yana buƙata a yi mashi ginshiƙai, sai ya mashi ginshiƙai na duwatsu da kuma ruham. Ruham ana marbles, kun gane ko? Marbles da Hausa suna ce mai marmara ko? Yayi da duwatsu masu ƙarfi. Summa innal al-Mansur rahimahullah, khalifatul Mansur, Allah ji kanshi da rahama, ko shi khalifa Umayya ne, zada fil masjid, ya ƙara faɗaɗa masallaci, wa banahu wa zada fihi al-Mahdi, haka nan Mahdi rahimahullah ba'dahu, wa alaihi istaqarra bina'uhu ila waqtina hadha. Mala ya ce tun daga nan ba a samu wanda ya sake faɗaɗa shi don shi Mahadi ya faɗaɗa shi ƙwaran gaske har lokacin mu na yanzu. Amma shi mu'allif yana nihin lokacin shi fa.
Mm.
Kun gane, yau shekara 1000 yake magana. Kun ga yanzu wannan tausi'a da aka yi, expansion da aka yi, ina ga a tarihi an ce babu expansion da aka yi wanda ya kai irin na Malik Abdulaziz ko? Abdulaziz ne ko?
Fahad
Fahad ne? Bayan Fahad, ƙanin Fahad. Ba shi ne tausi'a wadda babu irin ta ba? Eh?
Sai Abdullah.
Abdallah nake nufi. Ba Abdallah ne tausi'a wadda ba a taɓa yin irin ta ba.
Abdullah. Abdullah.
Kun gane ko? To don haka shi an kai ta aka yi tausi'a, shine expansion na masallaci, kuma ba wai kawai just mere expansion ba. Gini ne wanda kamar da muka ambata satin da ya gabata cewa ba wani gini a duniya wanda ya kai tsadadden gini irin shi. A wuri guda ga girma ga tsada ga sa kayan ado, babu shi a duniya. Haka binciken su ya abin nan. Su masu duniya nake nufi fa.
No.
Na'am. To saura minti nawa mai a kiran sallah? Na ga lokaci ya canza. Muna iya saka wannan ko?
16.
16?
Tada 10 kiran sallah.
To. To mala ya ce wa amma Makka,
Na'am.
ita garin Makka ɗin, falam takun zata manazil a lokacin, kun gane ko, ba ta da gidaje kafin zuwan musulunci. Wa kanat Quraishu, Quraishawa, ba'da Jurhum, bayan wannan kabilar ta Jurhum da muka yi magana, wal Amalika, da kabila Amalika wadda muka ce wasu sun tafi akan cewa su ne Samudawa, yantaji'una jibalaha wa Suna amfani da ittijah shine kamar ɗauke shi a matsayin resort center. Kawai ba wajen zama ba ne, amma suna zuwa sun ɗauke ta hanya wadda suke tafiya su hau abin nan duwatsu da kuma audiya nasu wadi. Kun gane ko? Me ake ce ma wadi? Law kana libni Eh?
Valley ko? Hills and valley.
Eh, abin nan da Hausa. Eh, wadi. Law kana libni adam wadin latamanna an yakuna rafi, rafuka. Kun gane ko? Latamanna an yakuna lahu wadiyan. To shi suke amfani da shi matsayin resort wajen shan ruwan dabbobinsu da abin nan. Saboda nan ba ƙaramin gungurme mai daji ba ne. Me Annabi Ibrahim ya ce? Rabbi inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal Muharram. To don haka wuri ne barren, mataccen wuri wanda ba wajen zama ba ne a wancan lokaci. Wala yakhrujuna min haramiha, amma dai duk da haka ba su zama a cikin ƙwaryar garin Makka, amma dai ba su fita a harami inda wannan hajjin na harami yake saboda daraja ta. Saboda mi? Yace intisaban lil Ka'aba, saboda suna son a koda yaushe suna alfahari, suna jingina kansu da cewa suke da Ka'aba. Listila'ihim alaiha, saboda shugabancin su a kanta. Wa takhassusan bil harami, da kuma ita Ka'aba a musamman abin da ya shafi harami, lihululihim fihi, don saukar su a zaman su a harami. Sannan ƙari da ƙarar waya rauna annahu sayakunu lahum bidhalika sha'an. Suna ganin, suna predicting cewa lalle zuwa gaba akwai wani abu al'amari da zai faru gare su. Kun gane ko? Kun san akwai wanda Allah yake ba hangen nesa. Ko yaro za ka gani wani ya ce ku kula da yaron nan, bai wannan da Allah ya ba yaron nan ya kamata a kula da shi, insha Allahu in dai aka abin nan wani abu zai kasance gare shi. Kun gane ko? Kamar da muka ji aka yi ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To don haka saboda wannan, duk da cewa garin Makka ba wajen zama ba ne, it's not abin nan wuri wanda ake cewa habitual wajen da zaka iya zama, amma dai duk da haka suna nan ciki. Wa kullama kasura fihim al-adad wa nasha'at fihim ar-riyasa qawiya amaluhum. Duk lokacin da suka ƙara yawa na hayayyafa, suka samu wani shugabanci, ƙila na gehen yaƙi sun ƙara expansion, sai burinsu na cewa lalle wannan garin zai zama wani abu. Wa alimu annahum sayataqaddamuna alal arab, suka san cewa su Qurayshawa ta wannan za su kasance Allah zai ɗaukaka su fiye da sauran ƙabilun Larabawa. Wa kana fudala'uhum, su ne wanda suka fi duk a cikin Larabawan, wazarur ra'ayi wa tajriba, kuma su ne ma'abuta waɗanda su suke da say, shine zawar ra'ayi wa tajriba, su suke da experience minhum ya to sorry, wa kana fudala'uhum wa zawur ra'ayi wa tajribati minhum yatakhayyaluna anna dhalika li riyasatin fid din. Waɗanda suke da faɗa, suke da hangen nesa, suke da experience na yau da kullun, suna, gane ko, imajinin cewa lallai shugabancin da zai kasance nan gaba ga Ƙuraishawa shine shugabanci na addini. Sannan wa ta'sisin linubuwatin satakun, da kuma shimfiɗa hanya wadda annabcin ƙarshe zai kasance, saboda littattafan Ahlul kitabi sun tabbatar da cewa lallai annabcin ƙarshe zai kasance a wannan wurin. To don haka wannan Ka'aba ɗin da wannan wurin mai albarka, waɗanda suke imajinin da abin nan sun tabbatar da cewa shugabanci ne na addini zai kasance nan gaba.
Magabata da waɗanda suka raga ma Allah, in ka ji sun yi magana, to ka kiyaye wannan magana, ka kiyaye wannan magana. Ƙalla ma bata zama gaskiya ba. To don haka ilhami, Allah na yin ilhami ga bayan shi, ko kai as ordinary as kai da kake ana yi maka ilhami. Allah na iya guiding ɗinka ga wani abu. Kawai a yi maka ilhami, kawai kai dai baka natsu da abu kaza ba. Ko wani yau kila ka yi azkar na as-sabah wal masa, sai kawai Allah shi maka ilhami saboda akwai wani abu da sai Allah ya tsaye da kai nan. Ko wani ya gwabji motarka, a tsaya a kama rigima. Kun gane wa yake da gaskiya, waye bai da gaskiya. Allah yanda ya tsaye da kai nan fa saboda wani bala'i ne Allah ya kare ma da ka tafi babu gwabzon motar nan da yanzu abin nan azkar daraja addu'an nan da kai, ka ji hikima ta Ubangiji.
Ya shek.
Kun gani? Ilhami da abubuwa Allah yana shiryar da mutum da abin da ya zama daidai.
Na'am.
To wanda Allah ya shiryar da akan wannan wanda yake ta predicting din wannan. Amma in kuka duba nan fa ba a ce wanda ya istihara ba.
Mm.
Irin wannan istihara da ake ta yaudara sai a ce wai za a ba mutum istihara. Na sha gaya muku jama'a, babu wata istihara da aka ba mutum, mutum shi ke yin istihara shi.
Mm.
A hadisin Jabir ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da mu istihara kamar da yake karantar da mu sura a cikin Alƙur'ani.
Na'am.
Don haka kai za ka yi istihara. Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa anta ta'lamu la a'lamu wa anta allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khayran li fi dini wa aqibati amri faqdurhu li wa yassirhu li, wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharran li fi dini wa aqibati amri fasrifhu anni wasrifni anhu. Summa tazkur hajataka, sai ka ambaci buƙatar ka ce ya Allah kaza.
Mm.
In kai wannan istihara sai ka ce ya Allah, wannan aikin ofa ɗin in alheri ne Allah ka tabbatar min da.
Mm.
In Allah ya zaɓan maka ga ofa biyu sun zo da wannan da wannan ka kasa wacce za ka abin nan, sai Allah ya datar da kai ko tun nan a yi maka ilhami ka ji cewa kafin in su aikin nan. Ko Allah ya sa a zo wadda Allah ya zaɓan maka ka je wacce wanda Allah bai zaɓan maka ba, kana zuwa wajen documentation a ce ai ka latti. Ina ka latti ko shekarunka sun wuce. Duk wasu matsaloli sai su zo maka, sai kai ta cizo hannu baka san zaɓin Allah ne ba. Ƙila da ka karɓi aikin nan, nan za a samu wani boka yana jin haushin ka ya kashe ka shekara 2 kana aiki kana jin daɗi ka mutu. Amma wanga aikin da baka so, wanda yanzu tunda baka samu kai documentation ba wancan ka dawo ma wannan, shi za ka yi, shi za ka ta shekara 10 yanzu gashi har ka kusa ritaya a kan shi. Cikin shi ka yi aure, cikin shi ka yi mi. Da wancan da shi ne ka karɓa da wani ya kashe ka shekara 2. To wannan ya zama alkhairi. Ka yi shekara 2 ka sai marsandi ka gina gida, ina amfanin baɗi bare. Kun gane ko jama'a ko? To wannan shine amfanin. To almuhim jama'a, shi ilhami Allah na shiryar da mutum. Kamar da muka ce wannan istihara akwai hanyoyin da Allah ke shiryar da mutum da istihara. Wani a natsar da kai, wani Allah ya sauƙaƙe maka al'amarin nan ya tafi daidai, wancan da Allah bai zaɓan maka ba Allah shi hana shi zama daidai. Wani cikin mishi. Kun gane ko? Kowa yadda Allah ke nuna mishi. To shi wanda an kawa ilhamin wannan Ka'ab ibn Lu'ay ibn Ghalib a lokacin jahiliya. Ka'ab dan Ubay ibn Ghalib, wa kanat Quraysh tajtami'u ilayhi fi kulli juma'a. Saboda yana cikin sa ra'ayi da hankali. Kun san ko a can da ai jama'a ko a lokacin jahiliya aka ce ko gidan caca da ake cewa akwai me? Akwai babba. To ko a lokacin jahiliya ba ai abin da ake nufi da lokacin jahiliya babu wani addini babu abin, amma suna da tsari, akwai shugabanci. To duk ranar Juma'a za a zauna a yi hira da shi, a yi labari, a fitar da labaran hikima. Kun gani? To ciki ne yaka ɗan ba su abin da yake predicting na cewa gaba nan duk garin nan da kuke gani ba komai zai zama wani abu. To insha Allah in Allah ya ja kwanan mu da iko wani sati za mu ji cikin abubuwan da ya predicting yadda ya ba su labari yadda abubuwan suka faru.
Ne gairi zai zar'in wanda a barin za mu ce ko bajin bai da wani means na cewa za a iya rayuwa. Kwazo sai dai ya wuce. Sai gashi Allah albarkace shi. Allah ya samu dace. To nan za mu dakata insha Allah, sati na gaba za mu ci gaba da karatu. Allah shi saka mana albarka da abin da muka karanta. Magana ta farko da nake son in yi wadda ta jawo hankali na a satin nan, duk wanda ke bibiyar abin nan social media zai ga irin yadda ake yawo da wani abin nan, za mu kira shi matashi, ba mu iya kiran shi matashi, wani dai mai kuɗi wanda irin yadda ya zama successful abin nan entrepreneur, ɗan kasuwa wanda ya fara daga ƙasa, from grass to mene to grace. To wannan duk wanda ya karanta tarihi, ɗan takaitaccen tarihi yadda ya fara sana'a, yadda aka kawo abin gwanin ban sha'awa. Ina so in ɗan jawo hankalin wannan ɗan kasuwan, ana ce mashi, shi ne ake ce ma Alhaji Auwal AA Rano. Ni ban san shi ba. Dan so guda muka taɓa shiga jirgi da shi daga Sokoto zuwa Abuja, ban san shi ba. Amma abin ya jawo hankali na irin yadda ya yi kasuwanci da tsare gaskiya da rashin handama da babakere irin wanda mafi yawan 'yan kasuwanmu suke yi. Wannan handamar da babakere ita ke sa duk abin da mutum ya samu sai Allah ya ɗebe mashi albarka. Amma ɗan yadda da haka yake ɗan halaliyar da Allah ya baka, sai Allah ya sanya maka albarka. To wannan in ka karanta tarihin shi da yadda ya kasuwanci, ko a baya-bayan nan a gidajen mai, za ka ga da yawa gidajen mai ya kere su. Sai ga wani in dai ba can ba bai shan mai, saboda kana tauye lita za a kore ka. Har NNPC ɗin ya fi haka. Kun gani, wannan amana ce da yana nuna mana cewa kiyaye amana ba shi ke hana albarka ta sauka, bal ma na albarka take yi. To gaskiya ina son duk wanda ya coming across wannan ɗan tarihin da wani ya ba da nashi, shi karanta, shi tsaya ya yi tunani ga harkar kasuwancin shi ko harkar aikin da kake yi, ka gani shin kai kaya kusa ga wani. Shi ba wani sana'a ce fara tun daga ƙasa, shi wannan faɗi tashi faɗi tashi, yau gashi har kusan mu ce dai nan arewa ba wanda ya kai shi gidan mai. In ana maganar abin nan, yanzu har airlines zai buɗa. Allahu akbar. Albarka kenan. To don haka muna kira ga dukkanmu, 'yan kasuwa ne, ma'aikatan gwamnati ne, masu buge-buge ne, wanda suke Ministry of buge-buge, kun gane ko? Mu ji tsoron Allah, mu kwatanta gaskiya ga al'amarinmu. In muka kwatanta gaskiya, wallahi sai Allah ya sanya mana albarka. Amma duk yadda kake ganin wai ka ci riba ya fi halat ya fi haram ka abin nan, wallahi baka zuwa ko ina. Ko ka yi bai albarka, taɓalɓalewa abin zai yi. Yanzu ku duba irin yadda 'yan kasuwa da lokacin azumi ya yi ko wani peak period, kamar yanzu irin wannan da muke fuskanta na abin nan, abin ga ƙarshen shekara, za ka ganin kaya sun tashi. Lokacin azumi sun tada kuɗin kaya. Yanzu ana maganar dala. In dalar nan aka ce ta tashi, mu ba mu taɓa sanin dala ta yi ƙasa. Kullum in duk abin da ya hau za ku ga ya saukowa. Baka taɓa ganin wani ya ce ma yau ka zo an ce to ai yau dala ta yo baya, a rage maka. Dan shi ne shi Allah in ka nuna dubara, shi ma ya san inda zai kawo maka bala'i. Wa'annan wanda suke ƙoƙarin su tsananta ma mutane ga harkar su, su ma sai Allah ribar da suka gani sun tara kuɗi fala-fala, sai Allah ya sa kuɗin babu albarka. Su samu kuɗi, sai Allah ya kawo lalurori da bala'uka wanda za su canye su.
Shi kawo maganan mu ta biyu a nan shine mun ga irin yadda ake cewa ban tabbata ba, a yadda mutane suka ɓoye kuɗaɗe daban-daban. Yanzu wannan canjin kuɗin da aka ce za a yi, suna nan suna fitar da tsoho ajiya. Wasu kuɗin har sun lalace. An ce yanzu akwai wani da ya kawo kuɗi na wani ma tsohon banki ne, yanzu bankin ya ma mutu shekara nawa, amma kuɗin yana nan suna nan ɓoye. Wasu kuɗin har sun fara zama gari. Wani irin rashin kishi ne da rashin imani da rashin tausayi. Ka ɗauki kuɗi ba ka juyawa. Wanda kuɗin nan ko cikin concept na zakka da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce kai la takuna dulatan bainal aganiya'i. Kuɗi ba a son aje su kawai raƙiƙ haka, ana son a riƙa juya su. Dan shi ne ake cewa koyaushe ka fitar da su, ka fitar da zakka don su juya, su canza hannu. Amma ka je ka ɓoye kuɗi, duk wannan rashin da ake, mutane suna tsuwa, suna cikin wahala, wani na can ya kwanta akan kuɗi. A wannan garin duka duka ba a yi shekara 2 a wata unguwa aka kama wasu kuɗi. Shi wannan kuɗi ne yake da su, kuɗi daban-daban na ƙasashe daban-daban. Kun san dai dala ita ce gaba. Kullum bayan la'asar shi da abokanan shi a zo a sha shayi a abin nan. Ɗan ƙaton filin shi an ɗan yi wani ɗaki na mai gadi. Ashe duk shayin da suke zuwa da abokanan shi da mai gadin da waɗanda suke neman aron duk babu wanda ya san kuɗi ne yake tsaro. Kaka sai dare ya yi, a sai gobe, sai gobe abin nan. Sai ga 'yan development control sun kawo notice a za a rusa, ana ganin kamar wasa. In gaya muku, ko da aka fara rusa wurin, shi dai mai gadi bai san kuɗi ne yake ciki ba. Sai ga kuɗi ana fitarwa. Kuɗin waje. Kuɗin waje. Kun gani? Kuma insha Allah in ka bincika shi wanda yake ya ɓoye wannan kuɗi, in ka bincika ƴan uwan shi, akwai ƴan uwan shi wanda ba ma da nisa suna cikin wahala. Duk abin nan da muke gani jama'a, duk abin nan da muke gani ɗan lokaci kaɗan ne, wallahi sai mutum ya mutu. Rayuwar nan ba ta da tsawo. Ƴar taƙaitattar rayuwa ce muke da ita. Duk cikin al'ummomin da aka yi, wallahi wannan al'umma ita ce take da mahi ƙarancin rayuwa. Annabi ya ce sittuna au saba'una, shekara 60 ne ake yi ko 70. ‘Yan kaɗan ke wuce wannan. Don haka da ka wuce 60, 70, kai ka sani cikin shekarun alfarma kake. Kuma shekarun alfarma ɗin nan ba wani daɗi za ka ji da su ba. Wani babban mutum ke ce min, malam ce in ka kai 70 ɗin nan, sauran shekarun nan na 70 ma suna nan akwai su, wahala gare su. Wahala gare su. To gun haka wallahi mu ji tsoron Allah. Kuma duk wani abin da kake gani abin nan mutum yana ajiye kuɗi bai taimaki kowa bai taimaki kanshi ba, ana nan ba wani ceto sai ya faɗi ya mutu. Kuma sai Allah ya tambaye ka. Kuma kai ka san wannan kuɗin da aka aje aka damƙe wuri ɗaya, kai ka san da ganin alamu bai biyan zakkarsu. Kaga bala'i bisa bala'i. Allah zai tambaye shi ina ka karɓo, ina ka samo su, ina ka kashe su. To suna nan ya danke. Kuma irin wannan kuɗin su ne mai yawa idan an raba, idan mutum ya faɗi ya mutu, masu gadon shi wallahi ba su yi ko bashi ba su biyawa. Just last week, just last week, wani ya rasu, babban mai kuɗi ne. Matar shi ta san ana bin shi bashi, ta yi tsaye ta yi ƙememe, wallahi ba ta yadda a biya bashi ba. Wallahi ba za a biya ba. An yi, an yi, an yi abin nan, ta ce duk wanda ya ce na bin shi bashi sai ya yi establishing in evidence beyond reasonable doubt. Wani beyond reasonable doubt?
Yawa magada dukiyar nan suke kallo. Kai ne kake cin ka ana lissafi da kai. Ba wai bashi ba. Kun ga bashi shi yake dole ko? To balle ma magana sadaqatul jariya. Ba kowane wanda suke gado ba za su yi tunanin ya kamata mu wa mahaifinmu abin nan sadaqatul jariya. Don haka wallahi mutane mu ji tsoron Allah. In kana da kuɗi kake da su, ko da naka ne na halaliya, doki abin da kake iya yi. Abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, dukiyarka ita ce wadda ka riga ka kashe fi sabilillah. Amma ta gado ce wanda kake bari. Dan Annabi ya tambayi sahabbai ne, shin kuke ganin mutum dukiyar magada wanda ke gadon shi ta ya fi son ta da dukiyar shi? Suka ce, ya Rasulullah, kamar ya haka? Annabi ya ce, ai dukiyar da ka kashe fi sabilillah ita ce dukiyarka, dukiyar da ka ɓoye ita ce ta magadanka. To ka fi son dukiyar magadanka da dukiyarka. Don haka ina kira ga jama'a, mutane suna cikin wahala. Duk wannan da kuke ganin wannan crisis da ake samu da tashin hankali, tashin tashina, talauci shine babban jigo wanda ya haddasar da su. Duk wannan magana ta conspiracy abin nan theory, wannan duk ƙarama ce in ma an yadda da ita. Dan ni da yawa wannan conspiracy theory ɗin da ake abin ni ban yadda da shi ba. A dawo a yi ta gwa da gwa. Talauci shine ƙashin baya wanda ya haddasar da wannan abubuwan. Ai wanda bai da ɓarawo ne, wanda bai da mara gaskiya ne, wanda bai da maƙaryaci ne, wanda bai da azzalumi ne, kowa yana iya cuta. Yau ka tashi babu abinci tun daga safe har dare baka abin nan ba. Ga yara suna maka kuka, dukiyar wa ba za ka iya fita ka ɗauko ba. Sannan mu sani cewa waɗanda suke ɓoye kuɗi suna abin nan, kai ma baka samun zaman lafiya. Amma wani irin tausayi ne a ce irin halin da mutane suke, musamman arewa, a ce wai har za a samu wasu wai sun iya ɓoye kuɗi. Wallahi ni ba dan na abin nan ban ma yadda da a ce ni na ɗauka ma wanda zai iya ɓoye kuɗi irin wannan kuɗin ba naira zai ɓoye ba. Kamar irin dala da ta yi abin nan. Kun gani? Don haka mutane a ji tsoron Allah. Mu san rayuwar da aka ce duk nan namu yanzu in shekara 5 muka ƙara daga yanzu za ka ji jikinka ya ƙara zama weak. Ko ba haka ba? Malam, sai dai irin ku. Eh? Ni yanzu da na gani kamar ana cewa wai matashi. Sanda muka fara karatun nan, littafin nan ina ganin shi sarai. Amma yanzu kwanan nan zan fara sa madubi. Ba mu gama littafin nan ba fa. To ina wanda ko da muka fara masallaci abin nan karatun nan tsoho ne. Dan haka rayuwar nan takaitaccen rayuwa ce. Allah ya samu dace. A gurguje magana guda da ke lokaci ya ci. Mun je abin nan har BBC sun yi kariyin, ban cika son kawo magana ta policy na ƙasa ba in ba na tabbata ba. To har gidan BBC ya yi an yi hira da wasu na magana cewa kuɗin da aka ba da na rage kaifi na talauci na basussuka da microfinance da sauransu. A kusan wannan kuɗin wajen 450 billion wannan kusan abin nan fiye da 70% nasu, fiye da 70% duka an iza su a Lagos. Ba wai ma abin ga South West ba ko kuma South against North, a'a, Lagos. Wanda ya duba BBC da abin nan kafafen abin nan zai gani. Wani sanata ya aiko min wannan abin gana na BBC. Mun ji abin sanatoci suka yi magana, mun ji Sanata Ndume shi ma ya yi magana. Ko da yaushe a muna zargin masu mulkin mu, musamman sanatoci, ba su tashi abin nan, suna da laifi ƙwarin gaske, babu shakka. Amma mu ma ya kamata mu yi wani abu. Akwai abubuwan da wannan 'yan siyasa da kake gani, akwai abubuwa inda ba iliminsu da saninsu da ƙwarewarsu ba ta kai su.
Ba ta ɗaukar kyau, ba san ma abin da ake ba. Amma mu da muke a wurare, muna shiga wuraren, mu ya kamata mu taimaka ma jama'a. Mu ya kamata mu tashi tsaye. Haka wannan ba magana ce kawai ta lamentation ba. Wannan an magana wai da wai sanatoci yanzu sun sa a yi bincike, binciken banza ne. I'm sorry to use this word. In an ka shaka, an shaka, an ka kware ka, an kware ka. Wala ƙalla aka kware mu, ba mai ansa wannan kuɗin. Kuma ba a sake ba da wasu miliyan 400 a ce a tura ma arewa, ba a yi. An riga an kware ka, an kware ka, musamman ƙasar nan an kware ka. Eh? Babu reverse. To don haka ya kamata mu tashi mu san ciwon kanmu. Ba mu duk da wasu na ganin wannan magana abin nan, dole dai mu faɗa. Dan yanzu idan muka faɗa, alal aƙalla duk yadda kake ganin baka da abin nan za ka ji ciwo. Nan yanzu haka muna tare da wani, muna tare da shi, sai wani ɗan uwan shi ya bugo mashi ya ce mashi wane, ya bugo mashi yana can ƙasar suwa, ya ce don Allah ga sunan wane ka yi min indigene ta Sokoto. Gaya muku a rubuta. Kai tsaye ce wallahi wane bai yi. Ya ce don me? Ya ce saboda mun yi bincike, saboda shi ɗan siyasa ne, mun yi bincike da yawa cikin sojoji da wannan 'yan abin nan aikin post da yawa waɗanda ba indigene ba ne, ba su ma taɓa zuwa Sokoton ba, amma an saka sunansu. Suwa suka saka sunansu? Mutanenmu. On one way or the other. Ko ta lalaci can Sokoto, iskanci wahala gare shi. Ko ba haka ba? Amma nan an zo, ita ma babanta kila zai kawo ta, don su iskanci is normal in dai za ka samu abin duniya. Wani kuma kuɗi za a bashi ya cire sunan Muhammadu ya sa sunan abin nan Emeka. To haka ba su damu ba, wala ya ce bai yi. To kaga alal aƙalla wannan kishin yayi, da yanzu ya samu mashi indigene, me zai yi? Ta ya zai ya samu soja, soja bai yi ba. Haka immigration. In ba ku manta ba, shekara 2 ko 3 da suka wuce a nan masallacin nan da wani abin da muke da shi, mun rubuta leta zuwa ga gwamnoni akan wannan abin da magana ta CBN. Wasu, okay, lokaci ko, sorry. Su aika ma, su kai ma gwamnonin, an ka kasa wani su kai ma gwamnoni. Ni gwamnonin da nake access to them da ni kai musu, na aika musu, kuma na aika musu ta WhatsApp. Kuma sun gani. Mun haɗu da su a different occasion, sun ce min sun gani, amma ba matakin da suka ɗauka. Amma mun ga abin da wani chairman ya yi, ɗaya daga abin nan ko na koko ne a abin nan. Aka kawo wasu, ya rubuta mata ma'aikata ce wannan da aka ce 'yan jihar mu ne, ba su ba ne. Allah ya sa mu dace. Don haka wannan na gaya muku don ku ji ciwo. Kowa ya koma da baƙin ciki in yana da zuciya. Wanda yake abin nan baƙin ciki na son ku koma da shi. Ko da bai abin nan ba da kishin, to